Idan aka ga wata a wani gari, shin dole ne ga sauran garuruwan musulmi gaba ɗayan su kakaf su ma su ɗau azumi? Fi hadhihi al-mas'ala thalathatu aqwalin li ahli al-ilm. Wannan mas'ala kuma maganganun malamai guda uku ne akan. Magana ta farko shine idan aka ga wata a wani gari na musulmi, to dukkan sauran garuruwan musulmi dole ne su yi azumi, dole su ɗauki azumi da ganin wannan yankin. Wannan ita ce magana ta farko. Muna tare? Magana ta biyu kuma shine kowane gari da ganinsa, kowane gari ba ruwan shi da wani gari, kowane yanki ba ruwan shi da wani yanki. Magana ta ƙarshe ita uku kuma ita ce ya wajaba ga waɗanda suke da mafitar rana su tare da mafaɗarta tare, to su dole ne su kasance sun haɗu. An gane ko? Dole ne su kasance sun yi amfani da ganin juna. Dama tare kuke. In an ce azahar misali a Najeriya da Nijar, za ka ga lokaci ɗaya kuke azahar. Sabanin lokacin da ake Najeriya da Sudan nan wurin misali, yanzu sai mun yi sallah la'asar, yanzu mun tun ɗazu mun yi la'asar. Yanzu kila ka samu a Najeriya ba a yi la'asar ba. To kaga kenan mun sha bamban din mahudar rana da mafaɗarta. To waɗannan mun sha bamban. Nan ba zai lazumta wa na Najeriya ba, na Najeriya ba zai lazumta wa na Sudan ba. Amma da Najeriya da Nijar, musamman ka ce kamar Maradi da Katsina, ko kuma Maradi, Katsina da Sokoto, Kano misali, waɗannan duka kutur wahid ne da arewacin Najeriya da Nijar din misali. Waɗannan lokutan mu iri ɗaya ne, lokutan mu iri ɗaya ne, mafaɗan mu da mahudar ranar mu da mafaɗan mu kusan bambancin bai taka kara ba balle ya karya. Dan haka waɗannan ya zama dole su yi amfani da wannan ganin watan na wannan yankin. Kenan ashe za a iya aiki da ganin watan Ramaradi a yi mana hukunci da shi a Sokoto da Kaduna da Abuja da sauransu, saboda wannan illar. Muna tare? Wannan maganar kuma ta uku ita ce ta furin jaye, ita ce mafi ƙarfin dalili. Amma bari mu ji kafin bari ga malam masallaci. Yace al-awwalu idza ra'a al-hilalu ahlu baladin, idza ra'a al-hilal ahlu baladin lazima jami'a bilad as-sawm duna i'tibari ikhtilaf al-matali. Yace idan wani yanki na wani ɓangare na wani gari suka ga wata, to ya lazumci dukkan sauran garuruwan musulmi su ma su yi azumi, ba tare da lura da bambancin da suka sha ta wurin fitowar rana da faduwarta da lokutan sallan su da suka sha bamban, ba ruwan. Da an gani a Saudiya kawai duk duniya ayi, da an gani a Egypt kawai shikenan duk duniya ayi, da an gani a can China to duk duniya kawai ayi azumi, ayi azumin Ramadan. Yace wa hadha huwa al-mu'tamad inda al-Hanafiyya, wannan ita ce fatawar mazhabar Ahnaf wa mazhabul Malikiyya. Haka nan mazhabar Malikiyya su ma ita ce fatawar su, wa ba'd Shafi'iyya, sannan da wani yanki na mazhabar Shafi'iyya su ma suna ganin cewa abun guda ɗaya ne kawai, in dai duk duniya da gari ɗaya ya gani duk duniya kawai a kama azumi. Wal mashhur inda al-Hanabila, sannan abin da ya fi shahara a wurin mazhaba ta Imam Ahmad bin Hanbal ma dai wannan ita ce fatawar tasu. Za a iya samun wannan shi ma a Hashir bin Abdin da kuma Sharhul Kabir da Al-Majmu' da kuma Al-Insaf. Yace qalu, sai suka ce li anna al-khitaba, domin wannan zance da Allah madaukakin sarki yake ya faɗi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam idza ra'aytumuhu fasumu li kulli al-muslimin. Annabi ya ce idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun gan shi ku yi azumi. Da zarar kun gan shi sai a yi me? Sai a ɗau azumi kai tsaye. Shin wannan zancen na wani yanki ake nufi, ko kuma idza ra'aytumuhu fi qutrikum, annabi ya faɗa haka idan kun gan shi a yankin ku ko a ɓangaren ku? Shin annabi ya keɓance ko ya ce idza ra'aytumuhu ay ya ma'shar almuslimin fasumu, ku yi azumi? Wannan abin da suka kafa hujja da shi kenan. Ai li kulli almuslimin, suka ce wannan zance ne na gaba ɗaya musulmi annabi yake nufi, ba wasu ya ware ba. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce wali anna dhalika aqrabu ila ittihadi almuslimin wa tauhidi kalimatihim. Na biyu suka ce kuma wannan shine yafi kusa da ya haɗa kan musulmi kuma ya tattara kalmar su a wuri ɗaya ta zama kalma ɗaya ƙwara ɗaya, tsintsiya ɗaya, tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wa li suhulati litisali baina tarafai al-ma'murati fi hadhihi al-azman. Suka ce sannan kuma yanzu abin ya zanto sadarwa tsakanin wani yanki da wani yanki na duniya ba wani abu ba ne mai wahala, cikin sauƙi ake samun wannan sadarwar, musamman a wannan zamun muna na ƙarshe, an tariqil aqmari sina'iyya, ta hanyar amfani da wannan duniyar, abin da ake turawa duniyar wata, ake amfani da rockets ana tura su ko a je duniyar wata, sai ga baki ɗaya ma daga wata ƙasar an je an sa muku ana ganin ma sirrorin ku. Don haka kenan wannan ita ce hujjar su jama'a masu albarka. An gamsu da cewa da fatawar waɗannan mazahib din. To ga na biyu. Asani ya ce anna li kulli baladin tahta wilayatin wahida ru'yatahu. Suka ce magana ta biyu kuma shine dukkan gari, kowane gari daban, to in dai suna ƙarƙashin shugabanci guda ɗaya, to wannan da shi za su yi amfani nasu, wanda baya cikin ƙarƙashin wannan shugabancin to baya ciki. Wa qad naqalahu Ibn al-Munzir an Ikrimah wal Qasim wa Salim wa Ishaq. Ibn al-Munzir wanda yake da littafin al-Ijma' ya hakaito wannan magana daga Ikrima da kuma al-Qasim da kuma Salim da Ishaq, manya manyan masana ne cikin tabi'ai waɗanda suka yi fice ma in kana neman su, in kana idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin, Ubaidullah, Urwatu, Qasim da sauransu, su kusan guda bakwai aka kirgo su, waɗanda su ne manya manyan malamai cikin tabi'ai. To wannan ita ce fatawarsu. Wa daliluhum, menene dalilin su? Dalilin su shine hadithu Quraib maula ibn Abbas. Hadisin Quraib maula ibn Abbas ya ce qala, ya ce Qadimtu Shama, ya ce na zo daga garin Sham. Ya faɗa a wani hadisin Bukhari yake cewa ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin ta aike shi wurin Muawiya radiyallahu anhu, da ya je can garin Sham sai yana can din a daren Juma'a sai aka ga wata. Yana can garin Sham aka ga wata a daren Juma'a. Don haka bai dawo Madina ba sai da ya zo ƙarshen Ramadan. An gane ko? Sai da ƙarshen Ramadan ya zo sannan ya samu dawowa. Da haka yake cewa wasu halla alayya hilalu ramadana, sai azumin watan Ramadana ya kama ina can Sham din, wa ana bi Sham, alhalin ina garin Sham. Fara'ayna alhilala lailatal jumu'a, sai muka ga wata a daren Juma'a. Thumma qadimtu almadinata fi akhir shahr, sai na dawo garin Madina a ƙarshen wata. Fa sa'ala Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas ya tambaye ni, thumma zakara alhilala, sannan yayi magana yayi batun ganin wata. Fa qala, sai ya ce mata ra'aytumul hilal? Sai Ibnu Abbas ya ce yaushe ku kuka ga watan? Qultu, sai nace masa ra'aynahu lailatal jumu'a, mun ga wata ne daren Juma'a. Fa qala anta ra'aytahu lailatal jumu'a? Sai Ibnu Abbas ya ce muni, in jiwa kenan Kurayb, yake cewa kai ka gan shi a daren Juma'a din? Qultu, sai nace masa na'am ra'aynahu, ra'ahu wa ra'ahu, na'am na'am wa ra'ahu nas, nace eh na gan shi, wa ra'ahu nas, kuma sauran mutane ma sun gan shi. Wa samu, su kuma suka yi azumi. Wa sama Muawiyatu, sannan shi ma amirul mu'minina Muawiya yayi azumi. Fa qala, sai Ibnu Abbas ya ce lakin na ra'aynahu lailatas sabt, sai dai mu mun gan shi ne a daren Asabar. A can shi kuma a yaushe suka gan shi a Sham? Daren Juma'a. Shi kuma sun gan shi a daren Asabar. Fala nazalu nasumu hatta nukmila 30, mu ba za mu gushe ba muna azumi har sai mun cika kwana 30, au narahu, ko kuma mu ga wata. Fa qultu, sai nace masa, injiwa Quraib, ala naktafi, ala taktafi, wata ruwaya tace ala naktafi, tace ala taktafi bi ru'yati Muawiyah wa siyamihi, shin yanzu ba za ka wadatu ba da ganin Muawiya da kuma azumin da Muawiya yayi? Fa qala, sai Ibnu Abbas ya ce la, ba zan wadatu da hakan ba, haka za amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu. Ibnu Abbas kun ji fatawarsa akan wannan qadiyya. Wa qawluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, dalili na gaba shine Allah ya ce faman shahida, wanda duk azumin watan ko duk wanda watan ya kama yana halarce yana nan, falyasumhu, Allah ya ce to ya azumce shi. Wa mafhumuhu, abin da za a iya fahimtowa shine anna man lam yashhadhu la yasumu hatta yarahu aw yakmula iddata Sha'ban. Yace amma wanda duk bai halarci wannan ganin watan ba to ba zai yi azumin ba har sai ya ga watan ko kuma ya tabbatar da ya cika 30 ga watan Sha'ban. Yanzu su a lokacin da aka gani, hal su Ibn Abbas da suke Madina sun gan shi, sun halatta lokacin da aka gani a can Sham a daren Juma'a? Faman shahida minkum shahra aka ce ko? To su suna halarci a Sham ne? Kun ga ba su yi ba. Dan haka sai suka ce tunda su ba su halarci kuma duk garin nan yanzu babu wanda ya gani, sai suka ce dan haka za su yi amfani da nasu. Su waɗancan da suke ƙarƙashin shugabancin Muawiya sai su yi amfani da shi. Ma'ana ƴan can garin Sham su yi aiki da ganin su. Mu ma nan Makka, Madina, Hijaz kowa ya yi amfani da nashi ganin. Wannan ita ce magana ta biyu. Ina fata mun fahimta. Magana ta farko dukkan musulmi za su yi aiki da wannan magana. Magana ta biyu kuma a'a, kowane kotar kowane yanki da suke ƙarƙashin shugaba sai su yi amfani da ganin su. Magana farko mun ji ita ce maganar Abu Hanifa, ko in ce Hanafiya da Malikiya da kuma Shafi'iyya, da ma wata riwaya daga Ahmad. Magana ta gaba kuma mun ji Ibn al-Munzir ya hakaito ma ijma'i daga Ikrima, Ikrima ya hakaito daga Ikrima, afwan ba ijma'i ba, daga Ikrima da kuma Al-Qasim da kuma Salim da Ishaq, waɗanda Ibn Rahawayhi kenan ko Ibn Rahuya, waɗanda manya-manyan jigajigan malamai ne na addinin musulunci kuma na karnin farko-farko, tun can farko-farko suke. Wannan magana tana nan a Mughni da kuma Al-Majmu' na Nawawi. Sai magana ta uku kuma ta ƙarshe game da wannan qadiyya ta idan an ga wata, shin ganin wani wuri ya wadatu wani wuri ko kuma kowa da ganin sa. Magana ta uku shine annahu yajibu as-sawma ala al-bilad allati la takhtalifu matali'aha, shine ya wajaba ga dukkan garin da babu saɓani a wurin fitowa da faduwar ranar su, ya wajaba a gare su da su yi azumi. Wajibi ne su yi azumi waɗanda duk matsale ɗin su yake guda ɗaya. Wa hadha asahhu al-awjuhi, wannan shine mafi rinjayen fuska da zaka iya fitarwa wannan magana inda Shafi'iyyati, a wurin Imam Shafi'i ko kuma mazhabar Shafi'iyya wa mazhabu ba'd al-Malikiyya, kuma akwai wasu yanki cikin Malikiyya da su ma suke da wannan fahimtar. Wannan fahimta ta uku muna tare. Wal Hanafiyyatu wa qawl wal Hanafiyya, haka nan kuma su ma shine zancen Hanafiyya, wa qaulun inda al-Hanabila, kuma shine ɗaya zancen na Hanabila. An gane ko? Za ku iya cewa yaya sunayen suke maimaituwa? Can an ce wa hadha huwa al-mu'tamad inda al-Hanafiyya, wannan shine abun dogaro. Kun ji an ce muku mu'tamad, dan haka sai a dinga bambance alfaz din. Idan aka ce mu'tamad shine wanda suka fi rinjaye, suka fi, akwai wani zancen ba wannan ba, amma kuma shine yafi dogaro a mazhabar, shi yafi tasiri kuma shine yafi zama zancen. Tamam. Amma kuma suna da wannan maganar ita ma ta uku, wannan ta uku din su kansu, shi yasa ya ce ba'dil malikiya, wani yanki na malikiya da kuma wani yanki na Hanafiya. Ina fatan abin ya fito fili. Wa qawlun inda al-Hanabila, haka nan kuma zance ne na biyu a mazhabata Ahmad bin Hanbal, wa huwa ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma shine zabin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alaihim rahmatullahi jami'an, Allah ya musu rahama baki ɗaya. Wa hadha huwa al-qawl al-wasat fi al-mas'ala, ya ce wannan shine zancen tsaka tsaki, wannan zance dan tsakiya ne a cikin wannan mas'alar. Fa innal matali'a takhtalifu bi ittifaqi ahli al-ma'rifa, dukkan masana sun san cewa mafadar rana da mahudarta lokutan nan sun bambanta, ba wani wanda zai yi inkarin wannan, ba wanda zai zo cikin hankali ya zo ya ce wai ba daban-daban muke ba, ya ce dukkan mu gabaki ɗaya lokaci ɗaya rana ke fitowa, a China lokaci ɗaya ne, a America lokaci ɗaya ne, a Saudiya haka ne, a nan Sudan, a Najeriya duk lokaci ɗaya ne, babu wanda zai zo yi wannan magana, ya san ta sha bamban. To in ko haka ne, ya ce fa in ittafaqat lazima as-sawm, idan sun kasance wuri ɗaya ne tare lokacin ku yake tare take faɗuwa, to shikenan dole ne ku yi azumi. Kamar yadda muka buga misali ɗazu ko, kamar Najeriya ne da Niger, wa ƙasashe daban-daban ne, ba ƙasa ɗaya bace ba, amma kuma matsale ɗinmu ɗaya ne, matsale ɗinmu guda ɗaya ne. Sai ya ce fa in ittafaqat lazima as-sawm, in dai mafudan nan da mafaɗan nan ya zamo ɗaya, to dole ne mu azumi kawai. Da an ce an gani a wurin ba ruwanmu, kawai shikenan mu azumi. Illa wa illa fala, amma idan ba ɗaya ba ne ba, mu daban, lokacin sallolin mu daban ma, lokacin da mu muke waye gari, lokacin da ku kuke ma bacci ne kila, ko lokacin da kuke yammaci mu lokacin muke safiya, to ta yaya? Sai ce wa illa fala, idan aka sha bamban to ba zai yiwu ba. To ya za a yi da maganar yan farko? Sai ce wa ammal qawlul awwal, amma maganar mutanen farko da suka ce duk garin da aka gani to duk duniyar musulunci dole a kama. Sai ce waɗannan, ya ce wa ammal qawlul awwalu bi adami i'tibari ikhtilaf al matali fa huwa mukhalifun lima huwa thabitun bid darurati min ikhtilaf al awqat. Yace zancen su da suke cewa da an gani a gari ɗaya ya wajaba ga dukkan garuruwan musulmi su ma su ɗau azumin nan gaba ɗaya kaf ba tare da bambanci ba. Yace wannan magana ta saba wa abin da yake tabbatacce ta hanyar larura ma, larura ta sa an san cewa lokuta sun sha bamban. Fa innahu law ghabat ash-shamsu fil mashriqi, ya ce da a ce yau rana za ta faɗi a gabas, ya ce li ahli falaysa li ahli al-maghribi al-fitr ittifaqan, ya ce ba shi halatta, ba yadda za a yi wani daga ya zo ya ce wa ƴan yamma a can fa gabas ta faɗi, sai wani ya zo ya ce wa ƴan yamma kuma ku zo ku sha azumin ku, ko kuma a ku zo ku yi buɗe baki gaba ɗaya rana ta faɗi. Ranar ta faɗi wasu waye ne? Ta faɗa wa ƴan gabas ko? Sai ka zo ka ce wa ƴan yamma su ma su zo su yi? Yace ba wanda zai ce wannan magana. Ma'ana kenan ya ture magana farko da wannan magana da yi. Wa amma hadithu Quraib, hadithu Quraib kuma na wannan Ibn Abbas da Quraib da abin da ya je Sham, in aka kawo hujjar shi akan cewa ƴan kowane gari su yi da nasu, ya ce fa inna ma yadullu ala annahum la yuftiruna bi qawli Quraib wahdahu. Hadisin yana nuni ga cewa su ba za su karya azumin su ko kuma ba za su yi buɗe baki ba, ko ba za su sauke azumi da maganar Quraib shi kadai ba. Dan Allah yan uwa, an ba ku manta ba, a baya ba mun yi magana ba cewa ganin ɗaukan azumi zai iya yiwa a ɗauka da shi da mutum ɗaya, haka ne ko? Amma a saukewa ba za ku iya tunawa sai mutum biyu ko? Yau wato kun gane wannan gabar kenan da suke yake magana a wannan yake ba da hujja. Yace yana nuni ne ga cewa su ba za su sauke azumi ba, za su yi sallah ko su yi idi ba da saboda faɗin Kuraibin shi shi kadai. Ina ma an samu na biyunsa kenan, saboda wancan dalilin da muka yi shi a baya. Sai ce wa nahnu naqulu bihi, ya ce mu ma muna faɗin wannan, malam yake magana, ya ce wa nahnu naqulu bihi, mu ma haka muke cewa za a iya ɗaukan azumi da shaidan mutum ɗaya, kamar yadda ya tabbata Ibn Umar ya gani kuma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yayi azumi kuma ya umarci mutane su ma su yi azumi. To amma a wurin buɗe baki fa, wurin yin sallah, wurin idi, wannan sai guda biyu. Yace dan haka mu ma wannan maganar akan ta miki. Yace wa innamal khilafu fi wujubi qada'i al-yawm al-awwal, ya ce amma saɓani an samu ne a wurin ramuwar ranar farko. Shin wannan ranar da aka samu za a rama ta ko ba za a rama ta ba? Ta tabbata Ramadan ce, za a rama. Yace wa laysa huwa fil hadith, ya ce wannan maganar kuma bata cikin hadisin. Yace summa innahu, sannan la ya'du kaunuhu fahmu ibn Abbas li amri nabi sallallahu alaihi wasallam bisiyami wal iftar li ru'yati al hilal. Yace sannan kuma ba zai yi cewa da za a yi ba za a ƙetare fahimtar Ibn Abbas ba da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce as-siyam bisiyam wal iftar li ru'yati al hilal, ya ce da ganin wata ne kawai za a yi wannan azumi ɗaukan sa ko ajiye sa. Yace wal hujjatu inna ma huwa fil marfu', ya ce hujja kawai ita ce abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Wannan gabar ta fito fili, idan akwai abin da bai fito fili ba a yi magana kafin mu wuce. Za mu shiga shuruɗu sihhati siyam kai tsaye. Dan haka yanzu wanne ne rajih? Shine inda matsala ɗinsu iri ɗaya ne, mahudar ranarsu da mafaɗarsa kusan lokaci ɗaya yake fita, to kawai idan aka gani shi kenan, idan aka gani shi kenan, ya ishe su, ya wadace su. Ƙasa ɗaya ce, ƙasa biyu ce, a ci a ƙasa uku ce, in dai kuka taru akan wannan sai duka ku yi amfani da shi. So amma dai yanzu kusan abin da yake ake amfani da shi kusan wani fatawa ne kenan, na ɗaya ko na biyun ko na uku? A da wanne ake aiki? Anya muna tare kuwa? Yanzu wanne ne duniya ke aiki da shi? Na ɗaya aka ce da gari ɗaya ya gani kawai duk duniya abi.
Na biyu kuma kowanne duk wanda suke ƙarƙashin shugaba guda ɗaya kawai su yi aiki da ganin su. Na uku kuma sai zai yi mahudar rana da mafaɗarta idan ya zama ɗaya. Na'am. Yanzu na biyu ake bi. Dan an ce an ga wata a nan Sudan, 'yan Najeriya ba za su yi azumi ba, ba sa yi. Haka nan 'yan Saudiya ma ba za su yi ba. In an ce an gani a Saudiya, Allahumma na Saudiya wani lokaci akan yi idan ya zama haji ne, kuma an san dai lallai hajjin nan a wuri ɗaya ake yin sa, to wasu suna kau da kai kawai sukan yi, kau da kai ake yi. Eh, ba wai dan saboda idan aka ce za a saba to zai samu matsala. To na daga cikin hujjojin waɗanda suka ɗauki fatawar na farko ɗin nan, suka ce in kun ce kowa ya je ya yi nashi, to lallai lissafin zai zo ya zamto ranar Arafa da ake yin Arafa na duk duniya, ku lissafin ku sai ya ba ku ranar ma kila 5 ga watan Zulhijja. Kun gane hujjar su Imam Malik kuwa? Ce kenan zai zamto an samu matsala. Wannan ibadar ta guda ɗaya ce, kenan yanzu ko sai tun daga 5 ga watan nan da 6 ga wata da 7 da 8 kowa na da nashi. Dan haka Arfa yau Arfa, waɗancan su ce yaushe ne arfan ku? Ce jiya ce arfan mu. Waɗancan ma su yi nasu arfan, waɗancan ma su yi nasu arfan, sai ta zama arfofin da yawa. Bayan Arfa guda nawa ce? Guda ɗaya ce. Sai suka ce dan haka wannan maganar annabi ya ce idza ra'aytumuhu fasumu, annabi ya ce in kun gan shi ku yi azumi, ai dukkan musulmi ake nufi, domin akwai ibadar da ta haɗa mu duka ɗin, kuma idan ba mu gyara wannan kuskuren ba lallai za ta dinga affecting mu, za ta dinga mana illa ga baki ɗaya. Wannan na daga cikin abubuwan da suka faɗa suka kuma tattauna. Kuma na san kwanaki ko a Najeriya an tattauna kan cewa me zai hana a haɗe kawai da ganin Saudiya saboda irin wannan illar, domin ana samun matsala wata rana, ranar Idin mu shine ranar Arfa a Saudiya misali da sauransu. Allah ya sa mu dace, wallahu a'lam. Da haka yanzu galibi ana amfani da wannan hukuncin ne kawai. Gashi dai wurin mu ɗaya ne da Niger da Najeriya, amma ba wani wanda zai yi jawabi daga Niger ya ce mun ga wata a kaza kaza, sai 'yan Najeriya su ce to shikenan gaba ɗaya a waye gari da azumi. A za a ce waccan ƙasa ce, wannan ma ƙasa ce. Dan haka galibi abin da ake amfani da shi da wannan na biyun ne, wallahu a'lam.